Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kishi ne ko kuma hauka? Ita dai wannan baiwar Allah ta gamu da ƙaddaranta a hannun kishiyanta. Kamar yadda kuke gani, wai wannan kishiyanta mata wannan mummunan aika-aika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku saurara ku ji daga bakinta.
Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu. Menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu, ina gudu, ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Ke ne kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin kwai?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sa min, an ka wanke, an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai, sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ya?
A'a, mun taho jiya ƙaunar innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abin da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai yi ne ɗaukar mataki ba, da ce dan da ta dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowa?
Asali yara. Ita tana da yara biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan, ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan, wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Doko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Ita ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai ko can tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna haɗa ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun ka yi dambe don mai ɗaukar girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na har kulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu, uwar mai gida mu, sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hagu mu ci ma gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan nan wasu mutane maƙotan mu suna nan. Sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba. Daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku na ta in kai baka. Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinjimi tukunya inda murhu gaba ɗaya, sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da jikun ina daga jiran na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga nan sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu. Ta ce tun da ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu, Ya mata nasiha wa ma an bani waya yana min magana. To ga sai ta ce ai ta ji na ce ma yayin mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu, tana gudu, bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta. Ya ce misa kika buga mata icce tunda an yi jiya, sake buga mata icce yau ga kai? Ta ce ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni.
Bayan ta maki wannan abun kuma ta sa ice?
Bancin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwanci da hijabi, ina cikin ɗaki kwance masa na shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga min ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu, saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙara sani kaji wurin an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta shi maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, ni kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
Ƙungiyar kare.